Ɗariƙar Kadiriya Najeriya.
To, kana cikin waɗanda Sheikh Malam Turabi ya ƙara?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma ga shi yau sun zo gaban kotu sun ce sun janye wannan ƙara.
Na.
Me za ka ce?
Kawai dama 'yan ruɗani ne, 'yan akore da sha'a da ƙarari. Yanzu in Lawan yana da kunya har ya ka ƙaranmu ya ce mun ce za mu yi masa wani abu. Mutumin da ya ci zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yanzu yake at large yana guje-guje. Da ku muka je muna nan, case uku ne da shi tare da mu, yana gudu yana uzuri. Amma da ice kuma ya kawo mu ƙara, ya ɗebo mu, ya zaɓo mu da mu da waɗansu bayan Allah, ya ce muna tsorata shi ko muna tsoratar da shi. Ya yi ƙarar da 'yan sanda a ciki, ya da DSS a ciki, da gwamnati a ciki. Wanda suka ba shi shawara ya ka ƙarar. Kuma wasu suka je suka ba shi shawara, a kai kuskure, waɗannan da suke ga waɗannan da kana ganin waɗannan suka kamar suna goyon bayan ka, kuma kana abin nan, DSS da suka kama ka ba sun sassake ka ba. To sai a kyala Lawan ya ta abin da ya ga dama.
Me buƙatar ku yanzu?
A buƙatar mu muna ai za mu to mun ci gaba da shari'un da muke da shi. Buƙatar mu ta biyu shine shura, a mun magana shura, a fito da wannan report na shura a gabatar da shi a kotu. Muna jira, mun daina saurara, ba ma wannan ba saurara ne ya sa ya taho kotu zai yaudari gwamnatin ba, yaudare ta kar ta kai shi shura din, ita ma a ce suna shari'a. Ai zuwa ex parte ma ya nema da aka hana shi. Saboda haka zaman lafiyan harkar duk zaman lafiyar al'umma, ka gane, shine a yi adalci.